A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fata alkhairi. Musamman mutanen mu na Niger, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia da sauran ƙasashe da sauran mutane manya-manya wanda suke mana fatan alkhairi, musamman mutanen mu na jihohi, na unguwanni wanda suke mana fatan alkhairi, wanda suke bi wannan shafi na mai tarin albarka, to ɗan gatan Malam TV. To insha Allah rabbi, kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba shigo muku da manya-manyan mashahuran asirai na tasarifin kuɗi. Insha Allah rabbi, shi tasarifi abu ne mai sauƙi kuma rabo ne. Duk abin da idan Allah subhanahu wata'ala bai tsaga da rabonka ba, ba za ka mallake shi ba. Duk iyayenka ba za ka mallake shi ba. Amma duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara za ka mallake shi, to ko ana mazuru ana shaho sai ka mallake shi nan take a cikin sauƙi. Asiri na tasarifin kuɗi ba yau aka fara shi ba, an daɗe ana yi. Kuma a kowane lokaci muna cikin gabatar da aiki, ko ba kai ba wasu suna yi, ko kuma wasu suna yi, wasu kuma za su yi insha Allah rabbi. Saboda haka waɗanda suke da sauran lokaci, wanda suke in ka ci karo da wannan bidiyo, to ka yi amfani da damar ka domin ka mallaki dukiya. In dai kuɗi ne matsalar ka, to alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan dukiya ce wadda take fita a cikin minti 15 zuwa minti 20 insha Allah rabbi. Kuma na kowa da kowa fatan alkhairi, muna kowa da kowa fatan alkhairi, masha Allah. Idan yau ka fara kallon bidiyon mu, da Allah ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙawa, saboda mun saki sabbin asirai za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi na mai farin jini mai tarin albarka, to ɗan gatan Malam TV. To muna muku fatan alkhairi insha Allah rabbi. Ga masu buƙata za a iya ɗaukar namban mu a mana magana ta WhatsApp, ko a kira mu, ko kuma a tura mana saƙo, ko a mana ƙarin bayani domin mu yi mutum ƙarin bayani yadda zai gabatar da aiki nan take a ɗakinka, a shagonka, inda kake, a gidanka, ko a daji kake, ko a ina kake a faɗin duniya. To dukiya jinni zai sauke ta nan take hadimi a cikin sauƙi, alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna muku fata.